Amma wata yanzu mijinta ko girki ba ta mai, 'yan rainin wayo. Wallahi ko ɗaya shugaban ƙasa kike, na rantse da Allah baki mai hijinki hidima, wallahi kin taɓe, kin yi asara, wallahi al'azim. Eh, haka suke, haka suke. In baki ma mijinki hidima, ba abin da zaki samu na albarka, ba shi albarka dai, baki ba shi, baki ba shi wahala kan kuma zaki shata da sunan Allah. Waltana irin waɗannan duk girman TikTok da Indomie ɗin, duk tarbiyyar TikTok da social media mana. Allah ya ce ta ce, "Of course, I this is wannan generation ɗin, how comes, how comes?" Za ki zo kabari, how comes ko? Wallahi mala'iku za su darke ki, za ki musu bayani da Larabci, yaran Musulunci. Saboda haka yau kawai ranar a gaya musu gaskiya ne. Yau kawai su ji ta da zafinta, kuma in na juyo kanku zan sukuwa akan kuma ishi. Inda kun kwana a shago ran Lahadi, to su ma yau bari su ji a jikinsu. Haka ake, duk raba goro ake, kowa ta ci shi. Shi ma mai faɗa in ta biyo ba a raga ma kansa shi kanshi. In gaskiya ta zo kawai ta tafi a saiti malam. Duk wanda ya hauta ya tsira, wanda bai hauro tsaya jiran dalili, wallahi a gama a bar shi a tasha. Sunnan Annabi, ki bi mijinki sallallahu alaihi wasallam, shiriyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kimar da'a. Kina cewa ke din, to wallahi kin zubar. Nana Fatima ta zo a bata ciyawa take ma mijinta, ciyawa.